A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Za a ga social media, Instagram, Facebook, TikTok, ina da ina, ina da ina dai za a gani. Komai za a ga su akan arewa, akan arewa mu farka. Ba fa arewa ba fitowa a social media ne wai shine farkawa mu na arewa. Sai mun tashi tsaye ba. A rantsu da Allah sai mun tashi tsaye, sai mun tashi tsaye da addu'o'i kafin arewa ta dawo. Don arewa an riga da an yi dama-dama da ita. Arewa ta mutu, ta riga da ta lalace. Komai da ka sani yanzu in ka taɓa arewa tsada yake. Ga tsadar rayuwar da muke ciki. Mai lita ɗaya ana fama kai lita ɗaya kusan 1000, tunda abin da ya je 700 ai ya je 1000. To wai ina za mu sa kanmu ne? Ina za mu sa kanmu? Gero, dawa, shinkafa, duk abin da ka taɓa bala'i ne yanzu. Kai talaka ina za ka je ka sa kanka? Ka je ka wuni, ka wuni kas kana aiki a baka 1000. 1000 nan ba zai ishe ka cefanen gida ba. To mutum ina zai sa kansa? Wai a hakan muna fitowa muna zaɓe. To har ga Allah in za mu sake zama, mu sake zama. In zaɓe ya zo mu tsaya mu zaɓi cancanta. Ba za a ba kuɗi ka je ka sai da 'yancinka ba. Dan duk wanda aka ba kuɗi wallahi sai da 'yancin sa yi. Wallahi sai da 'yancinka kai. A baka kuɗi ka je ka sai da 'yancinka. Har ga Allah muna cikin matsaloli ba, sai dai Allah ya yaye mana wannan matsalolin da muke ciki. Yanzu in ka shiga Lagos, duk wanda yake zuwa kudu, wallahi in ka shiga Lagos ba san ma wannan matsalar ba. Za ga mutum kwana ake ana yawo. Amma mu yanzu in ka zo arewa, wani garin ƙarfe 9 an shiga, wani garin ƙarfe 8 an shiga, wani garin ƙarfe 6 an shiga. Amma in ka je can gurin suna hada-hadan su. Amma mu banda nan arewa, wata jihar ma in ka je za ka gani bayan da abin yake. Ina za mu kai kanmu? To gaskiya sai mun dage har ga Allah. Ba ya fito a social media wai a dinga faɗan wani wa arewa mu farka arewa, duk wannan abun ba shi kaɗai ba ne ba tallata wannan, kamar muna tallata abun ma kenan. Kawai in zaɓe ne ya zo nan ne za mu farka. In zaɓe ya zo nan ne za mu farka. Mu ma mu nuna kishin mu, mu so wanda muke so, mu so wanda zai gyara mana ƙasa. Ba mu zaɓi wanda kawai shi ma ta kansa yake ba. Don wanda muka zaɓa yanzu kawai mun zaɓe su ne suna can suna cin gashin kansu, ba su san ma me yake a ƙasar ba. Da haka in za mu zaƙe, in za mu dage mu dage, in ko ba haka ba wallahi tallahi Najeriya ta riga ta kawai ta shiga wani yanayi. Allah da ya fidda mu. Shugabanninmu kuma da aka zaɓe su, Allah sa su gane su da hanya madaidaiciya. Don gaskiya har yanzu dai muna cikin damuwa. Litan mai da a ce ta iso kusan 1000, ina za mu kai kanmu? Ina za mu kai kanmu? Tun kafin ma zaɓe ya zo lita ta kusan 1000. Kawai mun Allah dai ya yi mana wannan masifan.